أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء، من لا يرحم لا يرحم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، فلتضعفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. أنصتوا رحمكم الله.
إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم، إن الله يحب المتقين.
Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana a kan cewa lalle wannan da suka warware alkawari ba su kuma tsaya sun yi abin da ya kamata ba, suka kulla alkawari da ma'aikin Allah suka warware, suka yi shakiyancinsu yadda suka ga dama, suna zaton kamar Allah ba zai iya da su ba. Allah ya ce Allah ba za su gajiyar da shi ba. Amma Rasulullahi, kai musu bishara, ko kuma kai waɗanda suka yi kafirci bishara da azaba mai raɗaɗi. To sai ce sai illal ladzina ahadtum minal mushrikina, sai dai waɗannan da kai alƙawarceceniya da su daga mushrikai, summa lam yanqusu, a wata ƙira'ar lam yanqudu, lam yanqusu kum shay'an, sannan ba su warware muku komai ba, suka tsaya suka cika alkawarin da kuka yi da su na zama lafiya, ba cin mutunci, ba kuma ƙoƙarin neman a ainihin ɓatanci. To wa'annan su ne Allah ya togace su, ba sa cikin wannan azaba. Sannan walam yuzahiru alaikum ahadan, ba su yi taimako kuma ga ɗaya ba, ba sa taimakon ɗaya a kanku daga cikin kafirai domin ya cutar da ku, ba su taɓa yin haka ba. Fa'atimmu ilaihim ahadahu, to saboda haka kuma ku cika alkawarinsu zuwa gare ku, wato ku cika alkawarinku da su yadda ba su warware ba, kar ku warware musu, ku cika alkawarin nan naku da su ila muddatihim, zuwa wato cikar lokacin alkawarin nan da kuka yi da su. Kar ku warware yadda ba su warware ba, yadda suka cika kuma ku cika musu nasu. Ya Rasulallah, inna Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah, yuhibbul muttaqina, yana soyayya da sakamako kyakkyawa ga masu jin tsoronsa, masu cika alkawari.
وإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد، فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم، إن الله غفور
Rahim. Allah ya ce faizan salahal ashhurul hurum, idan waɗannan watanni na alfarma wato suka fita, waɗannan guda hudun da babu yaƙi aka alƙawarceceniya ba taɓa juna, idan waɗannan watanni suka fita da kuka yi alkawari da cewa suna alfarma ne babu yaƙi ciki, to faqtulul mushrikina, ya Rasulullahi, kai da sahabbanka ku yaƙi mushrikai, haisu wajadtumuhum, inna duk kuka same su, a wajen sarari ne ba a harami ba, ko a haramin ne kuka haɗin, dai watannin nan sun fita, to ku yaƙe su kawai inna duk kuka gansu, babu saurarawa. Sannan kuma Allah ya ce wakhzaruhum wakhuzuhum, ku kuma kama, ku kakkama su in kun same su, kun yaƙe su, ku kama waɗanda ba ku kashe ba, ku zama yadda su wato bayi, su zama ribatattun yaƙi. Waqsuruhum, sannan kuma ku tsare su, ma'ana ku yi musu hisari, ku katangance su a inda suke, ku kukkule su, ku hana su fita, ma'ana kun riƙe su bayan kun mai da su waɗansu ku yangi, waɗansu an kashe, waɗansu kuma kun samu ku ɗaure su, ku riƙe su. Sannan Allah ya ce waqudu lahum, kuma ku tsare, Ku zaune a gare su, ko ku riƙe ko kuma ku tare, kulla marsadin, dukkanin tafarki, duk wata hanya shigewarsu ku bi ku tare. A tare hanya, a tsare hanya, ma'ana a hana su shigewa. Inda duk za su kai, za su tafi hanya da suke bi, ku je ku tsare hanya, ku zauna a hanya, ma'ana ku yi musu kaɗa ɗariki, ku yanke hanya, ku hana su shigewa. Fa in tabu, idan ku suka tuba daga kafirci suka yi imani, wa'annan da Allah ya ce ku yaƙe su nan, ku tare musu hanya, ku kama su kuma da su ribatattun yaƙi. Waɗanda suka je wani waje suka ɓuya a gidajensu, suka ɓuya, ku je ku yi musu, ku kewaye su, ku musu hisar, babu maganar zancen saurara musu. Amma idan suka tuba daga barin kafirci, suka bi Allah, suka kaɗaita Allah, wa aqamu salata, suka tsaye da sallah, wa atu zakata, suka ba da zakka, Allah ce fa hallu sabilahum, ku buɗe musu, ma'ana ku saka musu wato tafarkin su, kar ku tare su, ku zauna da su lafiya, sun zama yan uwanku, ba tare musu hanya, babu kuma wato ainihin tsare su ko kuma ribace su. Hakika inna Allaha gafurun, Ubangiji Allah mai gafara ne ga ainihin wato wanda yi abu laifi ya tuba, wanda ya kafirci ya dawo ya addini ya kaɗaita Allah, to Allah mai gafara ne gare shi, rahimun kuma mai jin kai ne gare su.
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
Lamun Allah ya ce ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya ce idan ɗaya daga cikin mushrikai ya nemi amintarwarka da taimakonka daga barin kisa, ya zo ya fake da kai, ya ce ka ɓoye shi ko ka hana kashe shi, Allah ya ce fa'ajirhu, amintar da shi, ka tserar da shi, hatta ya suma a kalamar Allah, sai ya ji zancen Allah, kar a kore shi. Wannan duk ya fake ya zo wajenka, to ya zauna, kar ka bari a taɓa shi, kafiri ne. Annabi Allah ya ce ka tsare shi ya zauna wajenka. To in ya zauna kar ya tafi, ka amintar da shi sai ya ji karatun ƙur'ani, ya ji alƙur'ani. Domin Allah yana a nan, Allah ya musu uzuri da rashin sanin me ake faɗa, ba su ji ƙur'ani ba. To duk wanda ya zo, arnan da ya zo wajen ka ya ce yana neman ka amintar da shi, ya Rasulallahi, to fa ajirhu, tsare shi ka amintar da shi. Ka gani, addaba ni rabbi wa ahsana ta'dibi, ji Allah yadda yake koya wa manzon Allah yadda zai yi da su. Sannan idan ka tsare shi ka amintar da shi ya ji ƙur'ani, sun ma'ablighu ma'amana, sannan ka isar da shi zuwa wajen amincinsa, zuwa gidansa ko zuwa wajen da ina ganin in ya je nan ya tsira, ba za a kama shi a kashe shi ba. Manzo Allah ka tabbatar an tsare shi ba a cutar da shi ba. Amma a tsare wannan da za a yi masa da taimakawar da amintar da shi da za a yi, ajiyar da shi alƙur'ani. Sannan in ya ji ƙur'anin kuma a sallame shi, amma ma'aiki ka isar da shi wajen amincinsa, ko annabi ya sa a je a kai shi da wasu mutane, a je a raka shi a tsare shi, ko ya tafi gida sai ya je ya shiga wajen da yake ganin ya shiga gidansu, ya shiga aminci, sannan a ƙyale shi. Ka gani, Allah ce abin da isa muka ce haka fa bi annahu, wato zalika wancanan ka abin da muka faɗa in ji Allah na wannan abin da muka ce manzo Allah yayi wa mushrikai, bi annahum, domin cewa su qaumun jama'u ne, la ya'lamuna, babu suna sani, ma'ana ba su san addinin Allah ba, kuma ba su san matsayin manzo Allah da aiken da Allah ya masa ba. Don haka sai su ji Qur'ani, tunda aka yi haka aka sake shi ya ji ya aminta, to akwai abin da zai biyo baya. A irin haka ne da kyawawan ɗabi'o'i na manzo Allah da tausasawar da Allah yake sawa ya musu, suke samun damar buɗuwa ƙirjinsu sai su ta shiga addinin musulunci.
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين.
In Allah ce kaifa, wata yaya ne abin da yake nufi, ai babu ya kunu yana kasancewa, ai baya kasancewa lil mushriki na ga mushrikai ahadun alƙawari inda Allah gurin Allah wa inda rasulihi da wajen wato ainihin manzonsa sallallahu alaihi wasallama.
Kaifan nan na nafayi ne, ba istifhami ba ne. Ai babu wani alkawari da yake kasancewa daga Allah ko wajen Allah da manzansa tare da mushrikai, domin su sun kaucewa hanyar Allah. Sai Allah ya ce illal ladzina ahadtum indal masjidil haram, sai dai waɗannan mushrikan da kuka yi alkawarceceniya da su a wajen masallaci mai alfarma a ranar Hudaybiya, su ne Ƙurashawa da suka ainihin zo suka yi alkawari da manzan Allah, aka kulla alkawarceceniya. To Allah ya yarda da wannan alkawarceceniyar. Sun yi alkawari da manzan Allah ga abu kaza da za a yi, za a kiyaye kaza, su ma manzan Allah zai yi kaza da jama'arsa, su ma aka yi wannan a ranar wato Hudaybiya a kuma masallaci mai alfarma. Amma duk da haka Allah ya ce fa masaqamu lakum, yayin da suka nemi tsayarwa da alkawari a gare ku, suka ma'ana tsaya akan alkawari ba su saba ba, to fastaqimu lahum, kuma ku nemi tsayar da alkawari, ma'ana ku cika musu. In sun tsaya sun cika alkawari, sun kiyaye abin da kuka alkawarceceniya da su, ya Rasulallah, kai da sahabbanka kuma ku tsaya ku cika musu alkawarin kawai. Ma ɗin nan shar'iyya ce. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah, yuhibbul muttaqina, yana son da sakamako mai kyau ga masu tsoronsa.
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتابى قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
Allah ce kaifa, wai ta yaya ne ainihin wato alkawari yake kasancewa a gare su? Wa in ya faru alaikum, in kuma suka wato samu rabauta a kanku, kun yi alkawari da cewar ba cutarwa, to in suka samu dama da ƙarfi a kanku, la yarqabu, ba za su kiyaye fikum a cikin ku ba illan kusanci, ko wannan na kusa ne, ai mun san shi dangin mu ɗaya, in dai suna tare da manzo Allah, to in dai suka yi samu rab nasara a kanku, ba za su kiyaye wannan ba. Wala zimmatan, wala alkawari da aka kulla ba cutarwa, in dai sun yi nasara a kanku, sun fi ku ƙarfi, ko da yaya suka dan fice ku da ƙarfi, to illu shine makusanci, zimmatu alkawari da aka kulla, ba za su kula da wannan ba, za su afka muku ne kawai, za su cuce ku. Yawwa. Yarnunakum bi afwahihim, suna yardar da ku ne da zancensu mai daɗi da bakunansu, amma ba haka abin yake ba. Suna ba ku bayani masu daɗi cewa su suna nan tare da ku, suna kan alkawari, amma wata aba qulubuhum, zuciyoyinsu kuma tana ƙi na ainihin cika alkawarin, ba za a cutar ba. Bakinsu yana faɗa muku zance mai daɗin da za ku aminta da su, amma zukatansu suna cike da ƙulli da kuma ƙoƙarin sai sun cutar da ku. Kai, Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya Rasulallah, wa aksaruhum, mafi yawan waɗannan mushrikan, fasiquna, fasikai ne, masu fita daga haddi ne na Ubangiji, masu warware alkawari ne, ba za su cika muku alkawari ba.
اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Ya malon ce kuma wato ainihin sun sayi ainihin ayatin lahi thamanan kalilan, dukiya kankani, da ita ne ainihin wato suka siyar alkur'ani, ma'ana ayoyin Ubangiji suka sayar da ita da kuɗi kaɗan, suka ƙita, suka kama ɗan abin duniya kaɗan, suka bar ƙur'ani. Shine wato abin amfani na duniya da abubuwan son zuciyarsu da sha'awowinsu su suka zaɓa, suka bar ƙur'ani, suka ayoyin Allah duka na alƙur'ani da abin da Allah ya aiko manzon Allah da shi na mu'ujizozi da girmame girmame duk suka sai da wannan, suka ƙi, suka zaɓi duniya. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce fasadu an sabilihi, suka tara bayi daga barin wato tafarkin Allah, shine ya shiga addinin musulunci. Duk wanda suka ga suna shauƙin addini, suna shauƙin bin manzon Allah, sai su yi ƙoƙari su hana su. To shin saddu kenan. Innahum, haƙiƙa su wa'annan mushrikai, sa'a wato ma kanu ya amaluna, abin da suka kasance suna aikatawa ya mugusta.
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون.
Ba Sa kiyaye kusanci cikin mumini, in dai mumini ne, komai kusancin da yake da su na jini ba sa kiyayewa, wala zimmatan, sannan ba sa kiyaye alkawari da suka kulla da manzon Allah. Wa ulaika, waɗancanan ka mushrikan nan da kafiran makan nan, humul mu'taduna, su ne masu shishigi da ƙetare iyaka.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم
Ya lamu. Allah ce amma fa in tabu, idan ko suka tuba, wa aqamu salata, suka tsaye da sallah, wa atu zakata, suka ba da zakka, fa hiwanukum, to wa'annan haƙiƙa su ƴan uwanku ne, inji Allah, fi dini, cikin addini, domin komai ya zama daidai kenan. Wani fasiru laya Musa Allah muna bayyanar da ayoyi ne liƙaumin, ga jama'u, ya alamuna, da suke wato sani, suke lura da abin da yake cikin aya da ƙudura da wahadaniyar Ubangiji.
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato fahimta bu idan suka tuba, wa qamu salata, suka tsaye da sallah, wa innaka su idan ko suka warware rantsa-rantsansu da suka kulla na cewa za su kiyaye alkawari, suka warware wannan duk abin da aka kulla, min ba'di ahadihim, bayan riko da kulla alkawarinsu, wa da'anu, suka zo suka yi suka kuma fi dinikum, cikin addinin ku, suka aibata addini ko suka aibata annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to faqatilu a'immatal kufri, ku yaƙi jagororin kafircin waɗanda duk suka aibata addinin ku ko suka aibata manzo sallallahu alaihi wasallama, to ku kakkama su, ku karkashe su. Su ne kuma shugabanni na kafirci, ka gani. Innahum, haƙiƙa su, la aymana lahum, babu alƙawari ko kullawa a gare su, babu alƙawari gare su, la'allahum yantahuna. Ku kakkama su, ku yaƙe su, ku karkashe su, ko cewa su haƙiƙa in aka yi haka sa hannu daga barin wato aikata irin wannan, ko su ma hannu daga barin kafircin.
ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
Ala wannan keɓantaka littasisi ne, ya ce ala tuqatiluna, shin yanzu ba kwa yaƙi ƙauman jama'u na kaso imanahum, da suka warware rantsa-rantsansu na alkawari da suka yi da ku? Ya Rasulullahi, ku yaƙe su kawai, sun warware duk wani alkawari. Wahammu, kuma suka himmantu, su ne mutan Maka, subhanallahi, bi ihrajin rasuli, suka himmantu da fitar da manzon Allah daga Maka. Sun ce sai sun fitar da shi daga Maka. Shine haɗuwar da suka yi a Darun Nadawa, suka haɗu, suka zauna suna mitin ya za su yi duk abin da suka shirya. Allah ya sanar da manzon Allah. Wannan ma suka ce a fitar da shi, a kore shi daga garin Maka. Wasu suka ce in an kore shi ai zai iya dawowa, a yi masa abin da ba shi ba Makan har abada. Wasu sun ce to aje, suka yi ta tattauna shawarwari dai abin da ya faru a Darin Nadawa wannan har ya zamanto daga nan ne Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama izini na hijira. Domin a lokacin da suka tabbatar da kawai kisa za a yi masa, to shikenan sai suka rarrabu akan haka. Dama da tsohon Najadi da ya zo a lokacin ya shiga cikinsu, shine shedan. Ya shiga datti da tsoho da baƙaƙen kaya da baƙin rawani, ya zo ya shiga. Ana cewa waye waye, ana jin hayaniya. Bayan an kukkulle ka kowa ya zo, manyan Maka suna ciki, ana tattauna yadda za a yi da manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi. To a wannan lokacin sai Abu Jahal ya je wa hayaniya, sai ya taho ya ce menene kuke ta hayaniya ne? Wani tsoho ne gashi sai ya shigo.
An ce ba za a shiga ba, manya na ciki na mitin. Sai ya ce, kai tsoho, me ya zo da kai? Sai ya ce, na ji ƙoƙarin da kuke kuna shirya alheri yadda za ku yi da mutuminku, shine na zo in taimaka muku. To daga ina kake? Ya ce daga can Najad na zo. Najad shine Riyadh kenan a yanzu. Sai suka ce ya shigo. Sai Abu Jahal ya shiga yana dariya yana cewa ai wannan wani mutumin kirki ne, ya zo zai taya mana yadda za mu yi da Muhammad. Ya zo aka ba shi waje ya zauna. Sai ya ce duk shawarwarin da kuka yi kowa ya faɗi nasa in ji, mu ba ku tamu ta dattijai. Sai wannan ya ce mun ce mu kore shi, mu fitar da shi dajin Maka, mu kore shi kawai. Ya ce ba ta yi ba, zai dawo. Wannan ya ce za mu mun ce kawai a samu ɗan ƙaramin ɗaki a gina, a kama shi, a sa shi a ciki, a kulle shi, a bar kafa ƙanƙanuwa da za a dinga tura masa ɗan abinci a hannu. Wannan ya ce ni kuma na ce a gine shi kar a tura masa komai na abinci. Wannan kowa da ya faɗi nasa. Sai wannan tsohon da ya zo daga Najadu sai ya ce duk wannan shawarwarin naku ba ta yi ba, in an kulle shi an gine shi danginsa suka zo suka rushe suka ɗauke shi fa, in an kore shi kuma ya dawo fa, duk wannan ba za ta yi ba. Abin da za ku yi kawai shine ku halaka shi. Shi ɗan kenan. Kuma kisan da za ku yi masa kar ku sa wani mutum ɗaya daga cikin ku ya je ya kashe shi, a'a, a samu ƙabilun da kuke da su a Maka ko su nawa ne, a ɗebo ƙarti daga ciki majiya ƙarfi, a samu mutum biyu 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 biyu, kowace ƙabila ta ba da mutum biyu, a ba su makamai sai su tsaya a sauran gidansa, yana fitowa kawai su ta dukansa har ya mutu da makami. Idan aka yi haka ba za a kashe kowa ba, sai dai a ce ku biya diyyar ransa kawai. Tunda daga ƙabila kaza mutane ne kaza masu yawa suka tasu suka wannan shawara ita za ku yi, kun yarda kun yarda, sai shikenan. Sai ya ɗan juya haka sai ya ɓace. Shine kaga an ga mutum ya yi shekaru yana shashanci ake ce ma tsohon Najadu. Shi tsohon banzan daga Najadu ya zo, haka ya ce daga Najad yake. To in aka ga mutum ya bar Allah ya kama hanyar duniyanci yana iskanci ya bar tafarkin sunnan manzon Allah, to kawai shine za ka ji mutanen mu Hausawa saboda tsananin tsabar kaifin basira ta Bahaushe, in ya ga dattijo sha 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 ce kaga wani tsohon Najadu kuwa. Asalin wancan tsohon na Najadin shi ya janyo in an ga mutum yana shashanci ga shekaru ake ce ma tsohon Najadu. Akwai shashancin da ya fice wannan abin da tsohon banzan nan ya kawo, Abu Murrata shedan, ka kawo wai yadda za a halaka manzon Allah, Allah ya ƙi to. To shine wannan zaman da suka yi, shine Allah tabaraka ta'ala a nan yake faɗar cewa sai dai waɗannan da su ne waɗannan da suka zauna suka yi wannan, suka yi shawarwarin fitar da annabi daga Maka ko halaka shi. Wahum ba da uku, su suka fara muku awwala maratin, farkon marra ta rayuwa, su suka fara yaƙar ku ai. In saboda haka ku yaƙe su inda kuka gansu, duk wanda ya warware alƙawari kuma ku warware ku, ku yaƙe shi kawai a inda duk kuka gansu kuma, domin su suka fara yaƙin musulunci, su ne suka fara yin yaudara, su suka fara warware alƙawari tun farko. Gashi tun farko ma su ne suka fara shirye-shirye da haɗuwa a gidan mitin ya za su yi da annabin naku. Don haka ba kyalewa. Shine Allah tabaraka ta'ala ce kar ku ji tsoron komai ya Rasulallah, ku yaƙe su. Shine Allah ya ce atakhshawnahum, shin yanzu kwa zama kuna jin tsoron su kafirai? Fallahu ahaq an takhshawhu, Allah shine mafi cancanta wato ainihin ku dinga jin tsoronsa cikin kar ku bar su ku yaƙe su, shine jin tsoron Allah. Yawwa, in kuntum muminina, in dai kun kasance ku muminai ne, to Allah ne mafi cancanta ku dinga jin tsoronsa ba su ba.
قاتلوهم يؤذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم
Muminin. Allah ya ce ku yaƙe su fa. Ubangiji kuma Allah shi ya alƙawari yu'azzibuhumullahu, Allah zai musu azaba, Allah zai azabce su.
Bi aidikum, a hannayenku Allah zai musu azaba, a yayyanke su, a karkashe su, su sha kaifi. Sannan wa yukhzihim, kuma Allah ya kunyata su, ya kaskantar da su, inna za a kakkama ribatattun yaƙi, wasu a ɗaɗɗaure su, a sa jijji musu ciwo. Ku kuma wayan surukum alaihi, Allah kuma zai taimake ku a kansu. Wa yashfi sudura qaumin mu'minin, kuma Ubangiji Allah shine yake warkar da lalurar da take kirjinan ko zukatan nan na jama'u waɗanda suke muminai suka imani da Allah.
ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم.
Ke wa yashfi sudura qaumin mu'minin ɗin nan na shehu ana rubuta shi 77.
نعم.
Ana shafa jiki, kowane irin ciwo Allah yana kawar da shi. Duk lalurar da ta damu jiki kowane iri ne, Allah zai warwarar da shi, zai fitar da shi daga jiki, kuma Allah zai ba mai ciwon lafiya inda mutum ya imani ya yi haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato wa yuzhibu ghaiza qulubihim, zai tafiyar da kuma wato ainihin wato baƙin ciki da kwakwafe na cikin zuciyarsu. Wa yatubu Allahu ala man yasha, Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala yana karɓar tuba a bisa wanda ya so na daga bayinsa, wanda ya so ya dawo da shi zuwa addinin musulunci, kamar Abi Sufyan dan Harb, duka da shi ya kai kulle kulle sarkin Maka, amma da Allah ya warkar da abin da yake cikin ƙirjinsa na damuwa da hasada, sai Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala, ko da yake abin da ya damu Abu Sufyanu da har ma ya ƙi musulunci, daga baya ya zo ya musulunta, rashin ganewa ne da ƙiyayya. Don waɗanda suka ƙi bin addinin Allah da sababin ƙi ko sababin rashin ganewa, su ne suka ta shiga musuluncin. Dattijan na irin su amman Annabi Abbasu da irin su Abu Sufyan, ire-iren waɗannan akai, hatta ma da baban Sayyidina Abubakar, wato Ƙuhafa, dattijai ne duka na Maka, kuma ba su shiga addini ba, amma daga baya duka suka zo suka shiga addinin musulunci. Wanda duka ga ya ƙi bi kuma ya zo ya bi, to bai gane ba ne. Amma shi wanda yake ƙi da hasada baya bi, kuma ba bai gane ba ne. Shi mahasadi ba shi da rabo ne, ko a duniyance ko a lahirance. Duk inda ka ga mahasadi bai da rabo, irin su Abu Jahal, Abu Lahab, Utubatu, irin su Walidu don makamantan waɗannan dattijan, su ne tatattun mahasada. Amma sauran ga sarki gaba ɗaya Abu Sufyanu, da su ne Allah ya ce to su ne Ubangiji ya warkar da abin da yake cikin zuciyarsu, sannan kuma wato ainihin ya ba su ainihin baiwa, ita ce wato imani. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya tuba, ya karɓi tubansu, kuma suka shiga addinin Allah. Daga cikinsu da akwai irin su Abu Sufyan. Wallahu, Ubangiji Allah, alimun, masani ne da duk halayen da kuke ciki ya ku bayi, hakimin, kuma mai hikima ne da abin da yake hukuntawa a gare ku.
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون.
No, Allah ya ce am hasibtum, shin yan istifhami inkari ne, hamzatul inkari ce. Shin yanzu ku bayi hasibtum, kuna wato ainihin zato, an tutraku, aboku kawai, wa lamma ya'lamu Allahu allazina jahadu minkum, abarku kawai Allah ya zama wai bai san waɗanda suka yi jihadi don ɗaukaka addininsa ba daga cikinku, kawai sai a barku. Wannan yana nufin ilimi na ƙuru-ƙuru, amma Allah ya san komai. Wannan rayuwar da kuke so kuke kawai ku zauna haka babu Allah, Allah bai san wanda suka yi danshi ba, Allah bai san wanda suka yi jihadi ba, suka yi ƙoƙarin ɗaukaka addininsa. Allah ba zai yi haka ba.
Daga gare ku shine wato Allah Tabaraka wa Ta'ala duk wani abin da zaka ga yayi bayyanar da wani abu yake yi don sanarwa ga bayi, shi ya sani, amma jingina cewar bai sanin nan ba ko don ya sani, wannan na nufin bayyanarwa ne, ilimi na ƙuru-ƙuru na fili. To Allah baya yin haka, ba zai yi ba. Sannan Allah ba zai bar ku ba, walam yattakhizu, a bar ku bai riƙi ba, a riƙi daga gare ku ba, min dunin ku bai, walam yattakhizu, ba su riƙi min dunillahi, kuma bayan wani Allah, wala rasulihi wala manzansa wala mu'minina walija, ba su riƙi wani tafarki ko wata hanya mashiga ba koma bayan Allah da manzansa da muminai. Allah ba zai bar ku haka ba. Ma'ana ya san waɗanda suka yi aiki na ƙwarai, suka yi ƙoƙarin ɗaukaka addinin Allah. Muradin aya kenan. Allah kuma ba zai bar ku ba sai ya tabbatar muku da sanin ya san waɗanda suka riƙi Allah, ba su riƙi wani Allah da wani manzo da wani muminai wata kafa da za su shiga ba su riƙe ba Allah ba, ba manzon Allah ba, ba muminai ba. Allah duk ya san wannan. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma mai sakayya ne akan haka. Wallahu, Ubangiji Allah, khabirun, masani ne, bima ta'maluna, da abin da kuke aikatawa, kuma zai saka muku a kansa.
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك هبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Ma kana, wannan asalin dalilin saukar aya, wato mutanen Maka a lokacin Sayyidina Abbasu bai musulunta ba, shine suka zo ana ta ce kuce da su da wanda suka imani da Allah suka bi manzon Allah. Ce a'a, da kuke zuwa ku ce ko kuke bauta kaza, to kafin mu muke kula da ɗakin Allah, mu ne muke raya masallacin, kuma ga su kuma suna shirka mushrikai. To shine Allah faɗin wannan da ba su yayi ga sahabbai na annabi masu imani. To su ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ma kana lil mushrikina, bai kasance ba ga mushrikai, an yi amuru masajidallahi, su raya masallatan Allah. Mushriki ina shi ina raya masallaci, da me zai raya shi? Ka gani, shahidina ala anfusihim bil kufri, su kuma suna yi wa kansu shaida da kafirci. Mu ne muke raya masallaci, ko da kuke ganin ba ma tare da ku, ba mu imani da abin da Muhammad ya zo da shi ba. Kaga sun wa kansu shaida da kafirci, kuma sun ce su suke raya masallaci. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce hakan bai kasance ba, bai kamata ba kafirai su ce mushrikai su ne suke raya masallaci, ba zai yiwu ba haka. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ula'ika, waɗancananka masu kafirci da shirka, habidata amaluhum, ayyukansu baki ɗaya ta ɓaci, saboda babu sharaɗi, babu kuma dalili akan abin da suke aikatawa. Ma'ana ba ruwan Allah da aikin da suka yi, ko na kirkin ne, ko gyara masallacin ne, ko ganin kula da masu zuwa da bakin ne, in dai babu imani da Allah da manzon Allah, to wannan aikin ɓatacce ne, Allah ba ruwansa da shi. Wafin nari hum khaliduna, su kuma masu dawwamuwa ne matuƙar ba su imani sun ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun kadaita Allah ba, masu dawwamuwa ne wato ainihin a cikin wuta.
إنما يأمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من
Notari. To sai Allah ya faɗi waɗanda suke raya masallacin. Shine Allah ya ce innama, a taƙaice dai, ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir, waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, Wa aqama salata, wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, kuma aqama salata, ya tsaye da sallah, wa ata zakata, kuma ya ba da zakka. To su ne wannan masu wannan sifar. To kowane ɗaya cikinsu su ne masu raya masallaci, masu yin sallah. Sallah da ibada a masallaci shine raya shi, tsaye da dokokin Allah da sharuɗan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kafa a kan su ne imani, yarda da shi kaɗai ba shirka, yarda da ranar lahira, da tsaye da sallah, da ba da zakka. To wanda yake haka, to shine mai raya masallaci. Walam yakhsha, baya jin tsoron kowa illallah, sai Allah. To kaga Allah Tabaraka wa Ta'ala tun daga innama ya amuru masajidallah ya yi magana da ifradi, man amana, wannan imani da Allah. Allah ya ce kaga mufradi ne. Sannan wa qama salata mufradi ne, wa ata zakata mufradi ne, wa lam yakhsha illa Allah mufradi ne. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce to fasa ya kusanta ula'ika, sai jam'i, saboda su ba ɗaya ba ne. In an samu wannan ya tashi ya tsaya, akwai wani ma, akwai wani ma, akwai wani ma, wajen zubo faralan sai aka haɗa su duka. Eh, ce ya kusanta waɗancan ka an ya kunu, su kasance minal muhtadina, suna daga cikin waɗanda suke shiryayyu.
أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Yanzu kwa sanya masu shayar da ainihin alhazai a Ka'aba, masu raya masallaci da sharewa masallacin ɗaki mai alfarma, waɗannan masu yin wannan aikin kwa mai da su kamar amana billahi wal yawmil akhir, kamar wanda ya imani da Allah, ya imani da ranar ƙarshe, za su zama ɗaya ne? Su ko ba su imani da Allah ba, ba su imani da ranar ƙarshe, ba su imani da Annabi Muhammad ba, amma baƙin garinsu sun zo na Maka, Maka garinsu ne, ɗaki ɗakinsu ne, suna ganin sa kamar na gado. Su ne masu shayarwa ga masu zuwa, su ne masu gyara ɗaki, masu shara. To kwa sanya wannan masu wannan aikin su zamanto kamar wannan imani da Allah saboda kawai suna yin haka? Waje hada fi sabilillah, yayyaki saboda ɗaukaka addinin Allah. Allah ya ce la yastawuna inda Allah, ba sa yin daidai wajen Allah. Sai dai in mai siƙayatul hajji, mai gyara ɗakin Allah, in ya yi imani da Allah, amma duk abin da zai in dai bai imani da Allah ba, ba za a haɗa shi daidai da wanda suka yi imani da Allah ba. Wallahu, Ubangiji Allah, la yahdil qawma zalimina, babu yana shiryatar da mutane waɗanda suke azzalumai, su ne kafirai waɗanda ba su imani da Allah ba.
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون.
Wannan aya kuma ta sauka raddi ga abin da mai faɗi ya faɗa, shine Abbasu na maganar ɗazu. Shi allazina amanu, su ne waɗannan da suka yi imani da Allah, waɗanda su ba su ne masu raya masallatan nan da ake cewa inna Allah ce inna ma ya amuru masajidallahi. To su ne ba masu raya masallaci da shara ko kai ruwa ba su ne muradi ba. Shine Allah ya naɗa yin raddi da magana akan waccan ta farko, cewa su ne waɗannan allazina amanu, suka imani da Allah, wa hajaru, kuma suka yi hijira, suka bar Maka saboda ainihin ɗaukaka addinin Allah, suka bi manzon Allah Madina, wa jahadu fi sabilillah, suka kuma yaƙi don ɗaukaka addinin Allah, bi amwalihim, da dukiyoyinsu, Wa anfusihim, da kuma kawukansu, su a gare su su ne suna da azamu daraja, su ne mafi girman daraja ga dukkanin waninsu, ko kuma azamu darajatan indallah, su ne mafi girman daraja a wajen Allah daga waninsu. Wa ulaika, waɗancanan ka, humul fa'izuna, su ne masu samun babban rabo. Allah ka samu.
يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم.
Yubashshiruhum rabbuhum, Ubangijinsu Allah ya nemi musu bishara, waɗannan bayi da muka ambata masu imanin nan da ɗaukaka addinin Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala Ubangijinsu ya nemi musu bishara bi rahmatin, da rahama, minhu, daga gare shi, wa ridwanin, da kuma yarda tasa, wajen natin, da samun aljannatu, lahum, duk Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu bishara gare su, lahum fiha na'imun muqimun, wato ni'imomi waɗanda suke zaunannu da dawwamammu sun tabbata gare su, hal khalidina, suna ababen dawwamawa, fiha, cikin aljannatun, abadan, har abada. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah, inda hu, a gurinsa, ajarun, lada, azimin, wanda yake mai girma ya tabbata gare shi.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون.
Aya ta sauka a cikin wato waɗanda suka ƙi yin hijira daga Maka su bi manzala Madina saboda kawai ‘ya'yayensu da kantinansu na Maka da jama'arsu da iyalai, suna ganin ya za a yi su tafi su bar gida, su bar 'ya'yansu, su bar kuma dukiyoyinsu na kasuwanci. To kaga ana saboda to daga baya kuma sai suka zo suka yi ta tafiya, suka bari, suka tafi, suka je wajen manzon Allah. Sahabban manzon Allah ne, an same su da yawa, amma za ka ga da yawa masu tafsiri ba sa ambatan sunayensu. Saboda me? Saboda girmamawa gare su. Sun ƙi yin hijira saboda 'ya'yansu da dukiyoyinsu da kasuwancinsu, amma da imani zuciyarsu da soyayyar Annabi, amma ba su tafi ba har Allah ya yi musu wannan magana. Sau daga baya kuma imani ya ƙaru gare su, sai suka ga da 'ya'yan da dukiyoyin duk suka bar su, suka tafi suka bi manzon Allah. To dan ladabi irin na malamai Ahlus sunna, mutanen kirki da suke tafsiri, zaka ga ba sa ambaton wane ne da wane ne, amma tarihi ya nuna wane da wane ba su tafi ba. Amma saboda girmamawa ga bayan Allah, sabon manzon Allah, ba a ambaton su ma. Ka gani, za a ce wane ya ƙi tafiya, to ya tafi, ai ta shige. Amma don girmamawa, saboda sanin martabarsu bayan Allah. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wannan magana da cewa ya ku bayi da kuka imani ga Allah, la tattakhizu, kada ku riƙi wato ainihin aba'akum, iyayenku, wa ikhwanakum, da yan uwanku, auliya, ababen so wato ainihin a gare ku, in istahabbul kufra, idan ku kuna kun zaɓi kafirci ne, alal imani, a bisa imani, to sai ku yi haka. Amma wanda duk ya zaɓi imani akan kafirci zai bar komai da komai ya bi manzon Allah. Amma in kun zaɓi kafirci ne, kun ƙi bin manzon Allah, kuka zauna saboda ‘ya'yayenku, to shi kenan. Kaga an musu faɗa, an yi shiryatarwa, an yi tsawa, kuma suka bi. Sai su duk wanda ya ƙi fita mai imani daga sauka wannan aya, kowa sai ya kama hanya, sai aka tabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa man yatawallahu minkum, wannan kuma duk ya so kafirai daga cikin ku saboda zama da su ba za ku bar Maka ba, to fa ulaika, wadancanan ka, humuz zalimuna, su ne wato ainihin azzalimai masu zaluntar kansu.
قل إن كان اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى ياتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Sikin Allah ya ce ƙul ga ya musu ya Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, in kana aba ukum, idan dai iyayenku wa muna ukum da kuma yayayenku sun kasance, wa ikhwanukum da yan uwanku, wa zuwajukum da matekunku, wa ashiratukum da kuma wato ainihin danginku makusanta gare ku, wa amwalun iqtaraftumuha da kuma dukiyoyi da kuka tsururuce ta kuka tara ta, wa tijaratun da kasuwanci ta shauna kasa da kuke jin tsoron karayarta, da wa masakin tardaunaha da mazaunai na gidaje da kuka giggina a Maka kuke ƙaunarta, a habba ilaikum shine mafi soyuwa da abin da muka ambata nan shine mafi soyuwa zuwa ga zuciyarku min Allah daga Allah wa rasulihi da manzansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wa jihadin da kuma yaƙi fi sabilihi cikin ɗaukaka addinin Allah. Idan dai waɗannan kuka zaɓa, to fa tarabbasu, sai ku yi dako. Wannan tahdidi ne Allah yi, sai ku saurari me zai biyo baya. In dai an zaɓi wannan Allah da manzansa, to ku saurara abin da zai biyo baya ba mai kyau ba ne. Ƙarshen tsoratarwa kenan, fa tarabbasu. Shine malamai wasu kai tunga magana cewa tarabbasu ɗin nan ku saurari abin da zai biyo bayan ku a duniya a fili, za a yi yaƙoƙi kuma za ku ci gidanku. An ce tarabbusun nan ma da Abdullahi dan Abbas ya ce su saurari da abin da za su saurara shine fatahu Makkata. Sai wasu daga cikin su Mujahidu da Malam Katada suka ce a don a lokacin da wannan aya ta sauka an ma yi fatahu Makkata. Wasu kuma suka ce a'a, maganar Abdullahi dan Abbas a lokacin saukar wannan ayan ba a yi fatahu Makkata ba, saboda haka tarabbusin da za su yi a duniya shine ranar fatahu Makkata, kuma sun ga abin da ya faru a ran fatahu Makkata. Wasu kuma ce tarabbusin kuma shine dako na abubuwan da za su faffaru na matsaloli da mushkilolin yaƙe-yaƙe da za su gamu da shi daga halaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ala ayi halin, tarabbusi dai da Allah yake musu ishara su yi shine fuskantar matsaloli in dai ba su fito sun bi manzon Allah ba, in ba su yi hijira ba, in suka zaɓi duniya suka fifita ta akan Allah da manzon Allah, to su yi dako. Dakon ala ayi halin kowane iri ne dai musiba ce, kuma musibar ta duniya da ta lahira. Hatta ku yi sauraro hatta ya ti Allahu bi amrihi, har dai Allah ya zo da wato lamarinsa, shine imma fatahu Makata, imma kuma wani abin daga cikin yaƙoƙi da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taltala domin su gamu da bala'i a kansa. Wallahu, Ubangiji Allah, la yahdi alqaumal fasiqina, babu yana shiryatar da mutane waɗanda suke fasikai. To duk wanne fifita wani abu na Allah ko na manzon Allah kan wani abu da yake so, to yana bayuwa zuwa kafirci, sannan kafin nan kuma ya fara bayuwa zuwa kuma fasikanci. Idan Allah bai shiri fasiki ba, ai sai ya tafi ya ci gaba ya zama zindiki. Allah baya shiryatar da zindiki, sai ya ci gaba sai ya zama kafiri, shikenan an gama. Allah ka kiyaye.
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذا أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce laqad nasarakumullahu bi Badarin, ko laqad nasarakumullahu fi mawadina kasiratin. Haƙiƙa ya Rasulullahi, Ubangiji Allah ya ba ku nasara, ya taimake ku a gurare na yaƙi daban-daban, kamar Badar da yaƙin Bani Ƙuraizata da yaƙin Banu Nadiri. An buga sosai kuma suna da ƙarfi, amma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba wa manzon Allah da sahabbansa nasara. To Allah ne yake yi wato tazkirin ni'imati, Tunasarwar ni'ima da Allah yake yi, wannan siffarsa ce, shi yake yin wannan. Allah ne yake yin wannan, amma in wani ya wannan sai ka ji bai daɗi ba. Shi ne zai ma ni'ima ya ce ka tuna mana, banda Allah wa kuka je na wazkuru ni'mati allati an'amtu alaikum ko in banda Allah yanzu in ka kana talauci wani ya kawo miliyan 10 ya baka, ka tafi ka samu kai kuɗi, kai kasuwanci, kai girma, ka zama ba dama, ka zama ɗangwatan ƙauyenku. Yanzu idan mutumin nan ya zo ya ce wana ka tuna fa, eh ni fa na baka, ai kaga za ka ga abin bai daɗi ba. To shi kaɗai Allah yake da dama yayi wannan. Shi ne yake gaya wa manzo da ci da sahabbansa cewa ku tuna cewa Musa Allah haƙiƙa mu ne muka taimake ku, muka ba ku nasara a guraren yaƙi daban-daban daban. Kaga kamar kuma amma da yake ladabtarwa ce na addaba ni rabbi, za ka ga me ya janyo hakan. Saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa yau Hunain, kuma ku tuna ya Rasulullahi abin da ya faru a ranar yaƙin Hunain, da su a wannan yaƙi na Hunain muka ba ku nasara. Shi Hunain waje ne tsakanin Maka da Ɗa'ifa ne. In ka kusa shiga Ɗa'ifa ta gindin dutse Hunain nan ne gurin, a nan ne aka buga yaƙin. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ya Rasulullahi da sahabbansa su tuna sun buga yaƙi a nan a Hunainu da Hawazinawa, wannan manya-manyan Yahudawa ne mugaye, suka haɗe kai kuma da mahasada mutanen Maka suka dinga buga da manzon Allah. Suka zo suka zo suka yaƙi manzon Allah a Shawwal aka yi a wannan shekara ta 8 aka buga wannan yaƙin. To shine Allah ya ba wa manzon Allah nasara. Domin to wannan nasarar da suka samu, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce iz a'jabatkum kasaratukum, yayin da yawan ku ya ba ku ƙaye, kuka ji daɗi, kuka yi mama, kuka yi takama da yawan da kuke da shi. Don a lokacin su musulmi tare da manzo Allah da suka je Hunaini su 12,000 ne. Yawwa. To amma kaga Allah yana gwada, amma kafirai a lokacin da Yahudawan da kafiran da suka gayyato su 4,000 ne. Shi kuma Allah kullum ladabtarwar da yake wa bayi shine tawaru'u. To abinda Allah ya ambata yayin da yawan kunnan ya ƙayatar da ku, to ba yawan ba ne ya ba ku nasara. Allah ya ce Musa Allah ne muka ba ku nasara. Yawwa, saboda haka kullum inna bawa yake, kar ya ga ƙarfinsa, kar ya ga isarsa, ko cewa sai shi, ko in yayi kawai dole, a'a, a yi tawaruwa mai da komai zuwa ga Allah. Allah tabaraka ta'ala ya ce mu ne muka taimake ku a wannan yaƙin da aka yi da kuma kowane yaƙi. Walan tuguna ankum shay'an, wannan yawan inda ba mu ba ku taimako ba zai wadatar da ku komai ba. Aka zo kuma wa daqat alaihimul ardu bima rahubat, ƙasa da filinta ya kunci a gare su da abin da ta buɗu da shi. Mana su ainihin kufarin da suka zo, Allah ya ba wa manzo da sahabbansa nasara, sai zaƙat, wato ƙasa ta kunci gare su, babu komai ya zama mai kunci, ga kuma yawan ga komai. Allah tabaraka ta'ala ya ce wato ainihin summa wallaitum mudbirina, sannan kuka juya kuna masu ba da baya, ma'ana kuna masu wargajewa. Ga yawan aka zo, Allah tabaraka wa ta'ala dan ya gwada ƙudurarsa, ya gwada musu ba su nasara. Da suka zo suna da yawa su 12,000, suka ga yawan nan nasu ya ƙayatar da su, suna jin daɗi, suna taƙama, suna da yawa. Sai Allah ya nufin ladabtar da su. Ku faru kuma ba su da yawa su 4,000. Ana zuwa ana fara yaƙi, sai yaƙi ya wargaje, duk yawan nan nasu suka tsorata, kowa ya gudu, duk suka gudu. Ƙasa da filin faɗin ƙasa wato sai ya kunci a gare su a Hunain. Sabon manzo Allah suka rasa inda za su sa kansu. Shine Allah yake ba da labari, har ma kuka juya kuka ba da baya kuka gudu kuka bar manzon Allah.
Annabi shi kaɗai ne ya tsaya a wannan yaƙin, shi kaɗai ya tsaya a kan taguwa safara, sai Abbasu yana kusa da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk sahabbai sun tafi duka saboda ganin wahalar da aka fuskanta ta wannan yaƙin, ba kowa tare da manzo Allah a lokacin sai Sayyidi Abbasu, sai kuma shugaba Abu Sufyan. A lokacin su ne kawai tare da manzon Allah. Har ma Abu Sufyan ne yake riƙe linzamin taguwar alfadarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau, don annabi baya hawa raƙumi, baya hawa doki a wajen yaƙi, alfadari yake hawa. Shi alfadari baya gudu, alfadari komai bala'i baya gudu. Da za a kunna wuta ta zo ta ce alfadari ba zai gudu ba don zafin wutar. Shi ko doki ko ƙarar takobi ya ji da yawa gudu yake, ko raƙumi in ya ga tashin hankali in ya juya sai ya ba da baya. To saboda haka amma a wannan lokacin sai manzo Allah ya ce Abbasu kirawo bayan Allah su dawo. Shine sai dai Abbasu ya ɗaga murya ya dinga kiran su, ina kiran su mutanen manzo Allah, ya jama'atul muslimina duka ku dawo ku zo in ji annabin Allah. Kowa shi sauti ne da shi, hadimin manzon Allah kuma babansa. Gashi gashi ba baba ne ga manzo, amma tun da ya shiga addinin musulunci yake hidima. Allah sai ya daɗa buɗe masa sauti, idan ya yi magana manzo Allah zai ce a ce kaza, a ce kaza. To yanzu yanzu nan in ya faɗa ya ɗaga daga nan, wanda yake ƙauyukan nan gefe duka sai a ji sautinsa ƙarfi ne da shi. Sai ya ce duk su dawo, in ji manzo Allah. To sai Allah ya sa wani irin inaya a cikin zukatansu, ana cewa su dawo sai suka ji ƙarfin rai, imani ya cika su da jin za su taru kowane bala'i, sai suka ji ƙarfi, sai suka dawo gaba ɗaya. To shine suna dawowa suka samu manzo Allah a tsaye, arna kuma ga sunan suna ta abin da suka ga dama. Take dawo nan da suka yi kan kafirai bugun fari aka gama da su gabaki ɗaya. To shine Allah yake cewa na taimake ku ya Rasulallahi a gurare da yawa. Sai Allah ya ambaci wa yawma Hunaini ɗin, yawwa badali ne wa yawma Hunaini. Kaga abin da ya faru a ranar Hunainu, an ɗeba ƙauna da samun nasara, an ɗauka an gama, an gama, an danne mu kenan. Amma Allah sai ya ba da nasarar bayan ya ba da ladabtarwar ku daina takama da yawan ku, yawa daban nasara daban. Alhamdulillah.
Akwai tambaya ɗaya. Kamar mutumin da yake da rashin lafiya saboda tsufa ko kuma rashin lafiyar da an fidda tsammanin warkewa.
Na. Na.
To sai ya zama azumi ya zo zai ringa ciyarwa.
Na.
To yanayin ciyarwar ne ake tambaya a kai. Kullum zai ringa bayarwa ko kuma zai iya haɗawa gaba ɗaya ne?
Zai haɗa gaba ɗaya ma, in dai da akwai abin gaba ɗaya sai a sauke gaba ɗaya kawai.
Adadin.
Idan 60 ɗin ne gaba ɗaya zai bayar 60, shi kenan kawai ya gama.
Na'am. Tunda watan ya
In dai haka shi kenan, dama haka shi ya fi dacewa, don kar a ce za a yayyanka in dai ba da uzurin rashi ba, ya zamanto an samu wato matsala ta wajen cika adadin. Amma an cika adadin an bayar kawai shi kenan ya ci gaba da.
Zai iya ba mutum ɗaya.
Eh, za a iya ba ko mutum ɗaya ma, ba sai an rarraba ba. Amma in kuma an buƙaci a rarraba to shine kuma. Alhamdulillah. Ba mai tambaya? Kana tambaya? Tambaya ne? To to. Fatiha salatu.